Lahiran mu tai kyau, mu ci a nan, mu ci a can, mu ji daɗi a nan, mu ji daɗi a can, mu samu rayuwa mai kyau a nan, mu samu rayuwa mai kyau a can. To in ku haka ne, muna son mu haɗa duniya da lahira, sai mun san duniyar, sai mun san lahiran. Da haka ilimi ya zama guda biyu: ilimin sanin duniya da ilimin sanin lahira. Idan ilimin addini zalla kake yi, to za ka san Allah, za ka san addinin Allah, za ka san yadda za ka bauta Allah. Idan ilimin duniya zalla kake yi, za ka san kwane-kwane da loko-loko da saƙo-saƙo da surƙuƙi-surƙuƙi inda za a samu duniya a kuma sarrafa ta. Amma ba ɗaya ake so kawai ka sani ba, ka zama idan ka biyu. Fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. Allah ya zargi wasu ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Allah ce sun san ciki da bai na duniya, amma a lahira gafalallu ne. Ma'ana za su ci a nan kawai, ba za su ci a can ba. Wasu kuma za su ci a can, ba za su ci a nan ba. Wasu ma ba za su ci a nan ba, ba za su ci a can ba. Allah ya tsare mu. Laccanmu shine wani darasi daga cikin huɗuba wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a ranar Arfa, shekara 10 bayan hijira, ranar 9 ga wata, kuma ranar Juma'a, kuma ranar Arfa. Manzon Allah ya yi doguwar huɗuba. Duk matsalolin nan da muke fama da su na ɗaiɗaiku, na gidaje, na gwamnatoci, na masu kuɗi, na talakawa, duk manzo Allah ya ware su a cikin wannan huɗuba. Da haka, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ba za a iya karanto wannan huɗuba ba mu faɗi darussan da ta ƙunsa, amma za mu ɗauki wani shashi daga cikin wannan huɗuba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ji abin da manzon Allah ya faɗa a wannan shashi, sannan kuma fitar da darussan da za su amfane mu. Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfane mu. Wanda ya ruwaito wannan hadithi shine Abu Bakra. Abu Bakra ana masa alkunya da wannan, sunansa Nufai'u bin al-Harith al-Thaqafi al-Ta'ifi. Wannan mutum su biyu ne, da Nafi da Nufai, asalinsu bayi ne. A cikin tarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Ta'ifa yin wa'azi. Mutanen Ta'if suka jefi manzon Allah, suka fasa makai, suka yi jina-jina, suka hana shi ruwa, suka hana shi masauki, suka yi masa fatattaka da jifa. Da Allah ya kawo musulunci ya nasara, duk da bayan annabi ya fito daga garin, mala'ika ya zo, Jibrilu, da shi da wani mala'ika, ya ce Allah ya turo ni, ya ce bai ji daɗin abin da aka yi maka a garin nan ba. Wannan ko mala'ikan yana da ikon sarrafa duwatsu, don haka ka ba shi umarni ya ɗauki dutse i jefa musu, kuma dama tsakanin duwatsu suke. Sai manzo Allah ya ce ba abin da aka aiko ni da shi kenan ba, an aiko ni ne rahama, jin kai, in fitar da mutane daga duhu mai da su haske, na yafe musu. To da musulunci ya yi ƙarfi, mutanen suna cin wanda suka yi taurin kai, aka je aka zagaye garin. Sai manzo Allah ya bada dama duk wanda ya sakko da kansa kafin a fara yaƙi ya yi suranda, an yafe masa. To shi wannan sahabin da muke magana a kansa yana cikin waɗanda ya suranda ya sakko da kansa, da shi da ɗan uwansa Nafi' bin al-Harith da kuma shi Nufa'i bin al-Harith, ya hawo taguwa ƙarama ya sakko. Wannan taguwa ƙarama ita ake kira da Larabci Bakara. Daga wannan rana ake kiransa Abu Bakra. Ku kula da kyau, akwai Abu Bakar, akwai Abu Bakra. To shi wannan sunansa Abu Bakra, ba Abu Bakarin ba. Sai ya zo ya sallama kansa, sai maza Allah ce an yanta ka, shiga ciki. Sai ya musulunta, ya karɓi musulunci. Da haka daga nan ya zama cikin masu Koyan karatu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yana cikin mutum 100,000 da 'yan kai da suka halarci gurin da manzon Allah ya wannan huɗuba ta bankwana. Kuma abin mamaki a wajen wannan huɗuba ba sifika, ba mai isarwa, amma duk wanda yake gurin sai da ya ji abin da manzon Allah ya faɗa. Wasu na cikin tantunsu a zazzaune, wasu na kusa, wasu na nesa, amma duk inda kake sai da Allah ya sa aka ji wannan huɗuba, kowa ya ji wannan wata mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin shashin wannan huɗuba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayyu shaharin haza? Wannan abin ba a saba jinsa ba. Manzon Allah ya ce, a wane wata muke? Sai aka yi tsit. Ɗayan biyu yasa suka yi tsit. Ko dai suna zaton za a sokewa wannan watan suna a canza masa suna, ko kuma ladabi, ai sun san manzon Allah ya fi su sani, amma me yasa ya tambaye su? Ko kuma wani abu annabi yake so ya koya musu, yake so ya ja hankalinsu a kansu san a wani wata ake ciki. Sai suka yi shiru. Manzon Allah ya ce, wani wata ne wannan? Kun san watan da ake haji wani wata ne? Watan Zulhijja ne. Sai ya ce, wani wata ne wannan? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai muka ce Allah da manzansa suka sani. Dama idan abu na shari'a ne sai a ce Allah da manzansa suka sani. Idan abu na gaibu ne sai a ce Allah kawai ya sani. Fasakata, sai manzo Allah ya shiru. Hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi. Har muka ɗauka annabi zai canza masa suna ne bisa wannan tambaya da ya mana. Qala alaysa Zulhijja? Wai ba watan Zulhijja muke ciki ba? Qulna bala, muka ce haka ne. Qala fa ayyu baladin haza? To wannan wani gari ne? Wani gari ne? Ya tambayi sahabbai. Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Dai Allah shi da manzansa suka sani. Inda mun ne mun sai wani ya daga hannu ya ce, ya Rasulallah, Maka ce fa. Amma saboda ladabi sai suka ce Allah da manzansa suka sani, domin ba su san abin da ake nufi ba. Kamar yanzu ne mutum ya tambaye ka ce, wai a wace santa muke nan? To kaga dole akwai wani abu, musamman babban mutum ce a karama kalla. Ba sai ka faɗa ba, ka san watakila akwai wani saƙo da yake so zai isan maka, shi isa ya maka wannan tambaya wanda ka santa ya santa. Muka ce Allahu wa rasuluhu alam. Hatta zananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi. Har muka ɗauka annabi zai canza masa suna ya sa masa wani suna daban. Sai ce alaisal baldata, ba Maka bace ne? Qulna bala, muka ce Maka ce. Qala fa ay yawmin haza? To wace rana ce yau? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bi ghairi ismihi. Qala alaysa yawman nahari? Ba yau ce ranar annahar, ranar 10 ga wata kenan ko? Ranar 10 ga wata ita ce yawman nahari. Dan ya musu huɗu ba guda biyu, ɗaya yawman Arafa, ɗaya yawman nahar. Qulna bala, muka ce haka ne. Qala inna dima'akum, ga saƙon nan, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. A wane gari muke? A wane wata muke? A wace rana muke? Muna cikin wata mai alfarma, watan Zulhijja. Muna cikin gari mai alfarma, garin Makka. Muna cikin rana mai alfarma, ranar 10 ga wata, ranar babbar sallah. Sai ce to yadda waɗannan guda ukun suke da daraja a gurinku, to ku kiyaye jinin mutane, ku kiyaye dukiyarsu, ku kiyaye mutuncinsu.
Ina ma a ce musulmi mun yi aiki da wannan hadisi, da ba kashe-kashe, ba fashi, ba sata, ba kidnapping, ba Boko Haram, ba Boko Halal, ba kaza, duka babu. Saboda duk zubar da jini daga nan ya fara. Annabi ya ce to kan wani ya zubar da jinin wani. La tarji'u ba'di kuffaran aw dullalan yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kada ku koma kafirai a bayana a ce an samu musulmi ya ɗau makami yana kashe ɗan uwansa musulmi. Yace kakku haka a bayana. Waɗannan abubuwa guda uku, da rai da dukiya da mutunci, su ake ta dabdala a kansu. Din da ka ɗaga kai, ko ana kashe mutum, ko ana kashe rayuka, ko ana zubar da jini, ko ana shirin zubar da jinin, ko kuma ana lalata dukiya, ko kuma ana cin mutuncin mutane a kafafen sadarwa na zamani. Su kenan. To waɗannan abubuwan guda uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala hal ballagtu, na isar? Suka ce ka isar. Ya ce na isar. Suka ce ka isar. Ya ce na isar. Suka ce ya isar. Ya ce Allah ka zama shaida. Waɗannan abubuwa guda uku za mu yi nazari a mahanganmu ta musulmi. Musulunci ya hana kisan kai, ya hana ka kashe kanka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Duk damuwar da ka shiga, ko talauci, ko rashi, ko ɓacin rai, kada ka kashe kanka. Saboda Allah ya ce ku kashe kanku, ni mai tausayi ne a kanku. Don haka Allah, don kaka kashe kanka ma, jaki haramun ne, alade haramun ne, mushe haramun ne, giya haramun ne, amma in za ka mutu Allah ya daka sha ka ci. Famanu turra ghaira bagin wala adin fala ithma alai. Allah ya ce ai alwala, sai ka zo ka tarar da ruwan yana da tsananin sanyi, kai kuma kana mura. Malamai suka ce aje ruwan a gefe, kai taimama, kai sallah don kakka kamu da ciwo. Azumi ya zo baka da lafiya, ajiye azumin. Sallah ta zo baka da lafiya, yi a tsaye. In ba za ka iya ba zauna, in ba za ka iya ba kwanta. In hankalinka ya fita an sauke maka ita. Saboda me? Kan ku kashe kanku. Tunda Allah ya ce kan mu kashe kansu, kan mu kashe kanmu, sai ya sauƙaƙa mana. Wani sahabi ana tsananin sanyi kuma an dawo daga yaƙi, sai ya ji rauni, ya taɓa ruwa ya ji da sanyi, sai nemi fatawa, ya halatta na yi wanka duk da sanyin nan ko kwa na taimama? Wani ya ce ai lalle sai ka yi wanka. In zafin kai kenan. To ya zai yi? Sun mafatawa, sai ya wanka ya mutu. Aka zo aka kaya manzon Allah, ya fushi ya ta faɗa, ya ce don me za ku kashe shi? Shi yasa Amr bin al-As da ana tsananin sanyi, ya ji ruwan da sanyi, ga janaba ta same shi, sai ya taimama ya ja sallah. Ashe sahabbai sun gane yana da janaba, ya taimama ya ja sallah. Ana dawowa sai suka kawo ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya mana sallah da janaba. Annabi yasa aka kira shi, ya kai musu sallah da janaba? Ya ce a ba da janaba ne musu sallah ba, tsananin sanyi ake yi, na ji in na taɓa ruwan nan zan cutu, don haka sai na haƙura na yi taimama na yi musu sallah. Kuma Allah ya ce ku kashe kanku, ni ko ba zan kashe kaina ba. Manzo Allah ya ce haka ne, ya goyi baya. To da haka daga nan malamai fuqaha'u suka gina fatawa akan cewa a hali huɗu za ka yi taimama. Halin da ga ruwa amma ya yi tsada, ka zo katar ana sai da ruwa, garin ashe ba ruwa, ruwa yana tsada, aka ce kowane fiya wata ko buta alwala 1,000, kai kuma 1,000 ka kenan. To aka ce kakka siya, ka je kai taimama. Ko kuma ruwan iya wanda za ka sha ne, gashi za a yi doguwar tafiya, In kai alwala da ruwan, to kuma ba za ka samu na sha ba, sai aka ce ka bar shi don ka dinga sha, ka tsere rayuwarka, ka yi taimama. Ko kuma aka ce ga ruwa can amma ana jin akwai maciji ko zaki ko 'yan fashi da makami a gurin, sai ka ce ba za ni ba, sai ka yi taimama ka yi tafiyarka. Ko kuma ga ruwan amma kai baka da lafiya, in kai alwala da shi zai sa maka mura, ko kuma kana murar zai ƙara maka ita, ko kuma zai kawo jinkirin warkewa. Sai aka ce duk a nan, duk da ga ruwan, ka haƙura kai taimama. Saboda me? Saboda a tsare ranka. Ashe Allah ta'ala ya ce ku kashe kanku. To shine abu na farko. To da ya ce kakka kashe kanka, sai ya ce kai ma kakka kashe wani, kakka kashe kowa. Manzo Allah ya ce mafi munin laifi ranar alkiyama a same ka da shirka ko kisan kai. Kakka kashe kowa, kakka zama dalilin kashe kowa in ba shari'a ce ta kashe mutum ba. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Abin da ke hana a kashe mutum a musulunci abu uku ne. Na ɗaya, imani, ba a kashe mai imani. Na biyu, yarjejeniyar amana, ba a kashe duk wani wanda ba musulmi ba, ba za a kashe shi ba matuƙa akwai yarjejeniya za a zauna lafiya da shi, ba za a kashe shi ba. Yarjejeniya kuma iri biyu ce, akwai ta dindindin, akwai kuma ta ɗan wani lokaci. To wannan musta'aman kenan, musta'aman wanda aka bashi amana, da kuma ahalin zimma wanda aka rubuta yarjejeniyar agreement ɗin zaman lafiya, to ba za a kashe shi ba. To bayan ayoyi sun zo sun nuna mana hatsarin kisan kai, to duk wanda ka kashe a cikin waɗannan, ka kashe musulmi ko ka kashe wanda ba musulmi ba, wanda akwai yarjejeniya ta dindindin za a zauna lafiya da su da musulmi a jiharsu ko a ƙasarsu ko a yankinsu, ko kuma akwai yarjejeniya ta ɗan wani lokaci, lokacin bai cika ba, ka saɓawa Allah. Manzo Allah ce duk wanda ya kashe wanda ba musulmi ba, wanda akwai yarjejeniya tsakaninsa da musulmi, ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Ba fa musulmi ba, wanda ba musulmi ba, in dai ba yaƙi ake ba, in ka kashe shi ba za ka ji ƙanshin aljanna ba. Manzo Allah ya zagaye Ka'aba sai ya kalle ta ce, Ka'aba kina da girma a wajen Allah, amma ran mumini ɗaya ya fi ki daraja. Da a kashe musulmi ɗaya, ƙara a rushe Ka'aba ya fi daraja, ya fi sauƙi a wajen Allah a ce babu Ka'aba da a ce an kashe musulmi guda ɗaya. Wato duk girman Ka'aba nan da muke gani, musulmi ɗaya ya fi ta daraja. Wanda ita ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta zakka, ba ta haji, ba ta cewa la ilaha illallah. To kai musulmi ƙwaya ɗaya, in ji manzo Allah ya ce kafi Ka'aba daraja. Da haka da a kashe ka babu dalili, ƙara a rushe Ka'aba a sake gina ta. To kun ga alfarmar rai da girmansa. To sai musulunci ya ce kisa iri uku ne. Akwai kisan ganganci wanda ake kiransa qatalul amdi. Akwai kisan kuskure, ba a yi niyyar kisa ba, kisan ya faru. Akwai shubuhu amdin, kisa mai kama da ganganci. Aikin ganganci ne amma ba a nufi kisa da shi ba. Sai malamai suka kayar da za a bambance guda ukun nan. Suka ce abin da ake kira kisan ganganci yana da alamomi guda 10, amma muhimmai, misali ka ɗau bindiga ko ka ɗau wuƙa ka yi kan mutum, ka soka masa a inda zai mutu, wannan shine kisan ganganci. Ko ka harbe shi da bindiga, ko ka turo shi daga sama, ko ka ba shi guba, ko ka kulle shi a ɗaki ba ci ba sha, ko ka tura shi gaban zaki, ko ka tura shi gaban maciji, ko ka ba shi guba. Duk wani ana kiransa me, ko kai kansa da mota ka taka shi, wannan duka ana kiransa kisan ganganci. Ko ka riƙe shi wani ya kashe shi, ko ka je ka ba da shaida a kansa, shaida ƙarya wata za ta iya bayuwa a kashe shi, duk wani ana kiransa kisan ganganci. Shine Allah ya ce wanda ya ɗau alhaki uku. Allah ka kashe masa bawa ba izininsa, bawan an kashe shi ba izininsa, ‘yan uwansa da aka kashe musu ɗan uwa ba tare da izini ba. Da haka haƙƙin ya zama nawa? Haƙƙin Allah, haƙƙin wanda aka kashe, haƙƙin danginsa. To me haƙƙin Allah? Shi haƙƙin Allah ya faɗi abin da zai wa mutum, amma zai iya yafe masa. Yace wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan Fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ban taɓa ganin wani laifi da Allah ya jero masa manya-manyan sakamako a lahira har guda huɗu ko biyar ba sai kisan kai da ganganci. Fajaza'uhu jahannamu, sakamakonsa jahannama, khalidan fiha, zai dawama a ciki in ya halatta kisa. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi. Wa la'anahu, Allah ya tsine masa albarka. Wa adda lahu azaban azima, Allah ya masa tanadin azaba mai girma. Wanda ya kisan kai da ganganci. Wannan tsakaninsa da Allah kenan. Tsakaninsa da ‘yan uwan da aka kashe musu kuma za a bi hanya uku don a tabbatar da kisan. Hanya uku ce kawai a musulunci. Hanya ta farko, shi da kansa ya ce ni ne na kashe shi. Kuma a duba a ga ba wanne ya tilasta shi cewa je kaka ce ka kashe wani ba. Sannan yana cikin hankalinsa, ba mahaukaci ba ne. A ce ka san ku abin da ka ce wannan fa da ya mutu kana nufin kai ne ka kashe shi? Eh. Sai a ce a kai shi asibiti likita ya duba shi ko mahaukaci ne. Wa zai zo ya ce ya yi kisan kai? Aka ga lafiyar salau, kuma ga alama an gan shi da wuka ko an gan shi da bindiga, kuma an ga gawa a gabansa, kuma ya ce ni ne na kashe. Hanya ta biyu, mutane biyu masu daraja, masu kima, masu adalci su gan shi yana kashe shi. A kawo su kotu su ba da shaida, mu mun gan shi lokacin da ya ɗauki wuƙa ya caka ma wancan a ƙirji ko caka masa a ciki. Kamar yadda faruwa sau uku a Kano, duk na je na ga yaran a kurkuku. Ɗaya akan musun bal ne, wannan yana goyon bayan Arsenal, wannan yana goyon bayan wacece United, Manchester United. To sai aka ci Manchester ɗin, ko Arsenal ɗin aka ci ko wancan wanda aka ci ba dai. To shi ɗayan wanda ya kisan kan kulab ɗinsa aka ci. Sai wancan ya dinga taɓa masa hanci yana masa dariya. Sai ya dungure makai, sai ya fushi ya tafi gida. Aka ci gaba da musun bal, an ɗauka abin ya wuce, sai je ɗauko wuƙa zabira irin ta wanzamai. Sai ya zo, ana zaune haka ana ta hira kawai sai ya sa wuƙan nan tun daga nan da ya ja haka sai da ya zagayo nan, sai jini. To ko makota ne, ga gida ga gida. Ya bi yaron da gudu, jini yana ɗiban, sai kasa kama shi. Sai ya wuce gidansu. Babansa yana zaune a soro yana lazimi. Sai ya faɗo jini na zuba, ya ce baba, wane ne ya kashe ni, wane ne yanka ni baba. Ya kwanta a gabansa jini yana zuba. Can ko sai ga yaron ya shigo gida da gudu ya ɗauko jakarsa. Sai uban ya ce wa yayyansa ku kama shi. Suka kama shi, ce ku ɗaure shi. Suka sa igiyar guga suka ɗaure shi tamau. Ya ce ku miƙa 'yan sanda shi. Wannan abu yau shekara 19 da faruwarsa. Na je na ga yaron na a kurkuku, ya haddace Alkur'ani izo 60 bayan ya yi wannan kisan kan, kuma shi yake ma 'yan kurkukun limanci. Da haka danginsa suka same ni lokacin da gwamnati ta kafa wani kwamiti na afuwa ga waɗanda suka shiga kurkuku ana ga sun gyaru. Sai na ce ba zan shiga, domin an yi kisan kai, idan ba a kashe wutar ƙasa ba, in aka yi afuwa aka shigo da shi, danginsa za su kashe shi, daga nan kashe-kashe zai faɗo a cikin al'umma. Don haka sai na sa aka kirawo yayan wanda aka kashe. So mahaifinsu kafin ya rasu ya ce ya yafe, amma abokansa suka ce mutukar aka sake shi wallahi sun ɗaukawa abokinsu fansa. Haka na 'yan uwansa musamman matasa. Da aka muka zo aka zauna, suka kawo mun hoton ga yadda aka yanka shi, aka yi ɗinki tun daga nan zuwa nan. Shi kuma an kai shi kotu, kotu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Amma shekara kusan 10 kenan da yanke hukuncin, har yanzu ba a zartar ba. An kai shi Kaduna da nufin za a rataye shi, ba a yi ba, aka dawo da shi. Aka kai shi Jos, duk kurkukun da ya je yana mun waya, aka dawo da shi. Aka kai shi kurkukun Haɗeja, aka dawo da shi, saboda fayil ɗin yana gaban gwamna. Wai ashe ƙa'ida Bayan an yanke maka hukuncin kisa a kotu ta farko, to kana da dama ka kai ƙara kotu ta biyu. In kotu ta biyu ta tabbatar da abin da kotu ta farko ta yi, kana da dama ka tafi kotu ta uku. In kotu ta uku ta tabbatar, aka rubuta, to aka ce an tabbatar da hukuncin kisan, to sai a kai fayil ɗin gaban gwamna. To shi kuma gwamna zai iya yafe ma. Haka yake a tsarinmu na abin da ko shugaban ƙasa ko gwamna zai iya yafe maka. To su kuma gwamnoni, abin da ya sa 'yan CC condemn suka taru suka yawa, kowane gwamna yana tsoron ya sa hannu a kashe mutane. Duk gwamnan da aka yi masa fayil sai ya kira tsofaffin alkalai da malamai da dattijai, ce to ga yara duk an ce musu waɗannan hukuncin kisa ana son sa hannu a kashe su, ni kuma na tsoro ko ba a yi hukuncin Allah ba ka sa hannu a je a kakkashe mutane, ranar alkiyama jini ya dawo kanka. So da haka zai iya kafa kwamiti su sake review, a ƙarshe a ga kowa ya aka yi kisan. Ko wanda dama mai yin kisan ne, akwai wanda kuma sau ɗaya kuma ba niyyar kisan ya ba, sai a ga wanda da za a yafewa. To sannan kuma za a kashe mutum ɗin sai an zo kurkuku, alƙali, malami ya zo da alƙali a karanta masa kes ɗinsa, a ce yana da magana ta ƙarshe da zai yi. In yana da magana ta ƙarshe sai ya yi, ko yana da wani aiki da zai sallah raka'a biyu, in ya so sai a ɗora shi akan abin nan, a sa igiya a shaƙe shi, likitoci na dubawa, ko ƙasashen da suke yin allura, a sa allura manya-manyan sirinji guda biyu, a ko kuma waɗanda suke filla kai kamar Saudiya. Mun taɓa zuwa wata rana muna kan wani saman hotel, kawai sai muka leƙo ta taga, muka ga mutum a durƙushe haka hannunsa. Kafin ka ce mai muka ga kai kawai yana gurgur, yana murginawa. Aka ce kisan kai yayi, shine aka yanke masa hukuncin kai, aka zo cikin jama'a fili aka fille kansa. Da wani gurin za su rataye, wani gurin su filla kai, wani gurin su harbe da bindiga ko abin da ya kama da haka. To na biyu shi ma wasa ne ake na matasa, sai ya je wajen masu yanka burodi, ya je ɗauko wukar, ya zo idan na masa ita a nan ƙirji ɓangaren hagu, ba a maga jini ba, sai jinin ta ciki ya dinga haka ya faɗi ya mutu. Shi ma wannan kes ɗin an nemi in shiga, gwamnati ta nemi in shiga, har na je na zauna da baban yaron da kuma yana jami'a yana final year, ya kashe abokin nasa. Na je ɗaki na zauna ga mahaifin ga mahaifiyar, na ce su gaya min yadda wannan kisan ya faru. Suka ɗauko min hotuna, suka yi min bayani, abokinsa dai kowace suna tare, suka ɗan yi musu, aka ɗan yi faɗa, saboda yanzu yara suna kallon fina-finan action film, India, America, China, suna kallon zambi da horrors da wane ne masu cin naman mutane, duk suna kallon waɗannan fina-finan, sun san inda ake caka wuka, sun san inda ake kisan kai. Saboda haka da ina jin sun yi kokawa ko sun yi duka, shi ya fi ƙarfinsa a wajen dukan, kawai sai ya tafi wajen mai sai da nama ne ko an ce ko mai burodi, ya ɗauko wuƙa kawai ya zo ya burma masa ita a nan ya mutu. To shi ma an yi sa'a, babansa dattijan arziki ne, babban mutum ne, ya sa aka kamo shi aka kai wa 'yan sanda. To shi ma na uku akan fiya wata ne suka yi rigima shi ma da abokinsa, shi ma ya burma masa wukar. Shi wannan na je ma kurkuku wa'azi, ya hango ni ya ta kuka, malam dan Allah ku sa baki, wallahi kashe mu za ci. To kai ba kashe mutane kai ba, kai ba wani ka kashe ba, dan Allah a taimaka, wallahi na yi nadama, na yi istighfari, na yi sallah, na yi azumin wata biyu, na yi kaza, na yi kaza. To Allah ya kiyaye gaba. Ku dinga kai zuciyarku nesa matasa, ku daina saurin ɗaukan makami. Abin da kuka ga ana yi a fim wasa ne, kuma kuka yi wannan na gaske ne. Waccan wukar ta roba ce, jinin da kuka ana watsa duk tumatiri ne. Kai ku yanzu kaga ka shiga nadama. Ban je ɓangaren mata ba, ban san an ce mun su ma akwai waɗanda suka yi kisan kai, wata ta kashe mijinta, wata ta kashe kishiyarta, wata ta kashe yarta, suna nan, ban je ɓangaren su ba. Amma na ga ɓangaren maza cike Duk waɗannan an yanke musu hukuncin kisa, wani shekara 10, wani 15, wani 8, wani 7, wani 5, amma har yanzu dai ba a zartar da ko ɗaya ba. To ne musu wa'azi, ne musu nasihohi, na ce in ma ba a yi muku ba dai kun san na Allah yana nan. So da haka a dinga kai zuciya nesa. Da haka shine kisan ganganci. Sannan akwai kisan da ba na ganganci ba amma ya yi kama da ganganci. Mutum ne ka ɗauko abin da a ƙa'ida ba kisa yake ba, irin wasan ana wasan mota sai kai kan mutum kana masa wasa. Kaga da wasa kai kansa ba da niyyar kisa ba, sai mota ta suɓuce sai ta danne shi. Nan za a ce ya yi ganganci amma bai niyyar kisa ba. To wannan shi ake kira kisa mai kama da ganganci. Shi wannan shi ma hukuncinsa daban. Sannan na uku akwai kisan kuskure. Kisan kuskure yana zuwa ta fuskoki da dama, mafi yawa direbobi. Sannan na yi lacca kan hanyoyi guda 8 da hatsarin mota yake faruwa wanda malamai suka yi fatawa. Akwai inda ake ɗora wa direban laifi, akwai inda ake ɗora wa shi mamacin da hatsarin ya faru a kansa laifi, akwai kuma wanda ake ba a ɗora wa kowa laifi, akwai kuma wanda duk su biyun ake ɗora musu laifi. Kowa ya yi wani abu wanda ya jawo hatsarin ya faru. To suka ce na direban, kafin a ce wannan kisan da direban nan ya kuskure ne, na farko sai an duba baya jin bacci, bai sha kayan maye ba, yana da lasisin tuƙi, ƙwararre ne shi, yana tafiya daidai wa daida, motarsa tana da birki. Kaga an dube shi, an dubi motar, sannan kuma a dubi titin, a ina abin ya faru. Zai iya zama yana da shaidar tuƙi amma ya ganganci, yana da shaidar tuƙi, ya san ka'idar tuƙi ya ƙibi, ko ba shi da shaidar tuƙi ɗin kwata-kwata, bai ma iya ba, bai ƙware ba, ya zo ya tuƙa mota. Ko kuma yana da shaidar ya bi ƙa'ida sai kuma hatsarin ya faru. To duk sai an duba waɗannan, ta nan ne za a ce to wannan hatsarin da ya faru, wannan direban kaso 100% na abin da ya faru shi za a ɗorawa. Na farko ya shigo gari yana gudu, sannan motarsa ba cikakken birki, sannan gurin nan ya kamata a ce an rage gudu don akwai jama'a na tsallaka, ko akwai gada, ko ya yi overtaking, ko tayoyinsa ma a siɗe suke, ko motar ma da aka duba ba birki, ko ma bacci yake ji, ko ma da aka yi masa gwajin ƙwaya an ga cewa ya sha kayan maye. Kaga ba ta yadda zai fita. To duk a waɗannan sai a ce to diya da hukunce-hukunce suna kansa. Ko kuma shi ya taho direban yana tafiya akan ƙa'ida, shi ko mutumin ya saba ƙa'ida ya tsallaka ya sha gabansa, shi kuma ƙoƙarin ya kauce ya je ya kaɗe shi, ko kuma wajen kaucewa ya faɗi wasu daga cikin fasinjoji suka mutu a cikin motarsa. Duk waɗannan an faɗi ƙa'idodin yadda za a yi idan hatsari ya faru, a haɗa da hukumar kiyaye haɗurra, sannan kuma a duba su ba da report na gaskiya na abin da ya faru, sannan a gaya wa mutum abin da zai yi. To wannan su ne nau'in kisa guda uku. Kisan ganganci, wanda shi a musulunci in ya faru an tabbata kuma ta hanyoyin nan, ko dai ya ce shi ya kisan, ko a kama shi da shaidu ya yi kisan, ko kuma a yi ƙasama. Ya ake ƙasama? Aka shigo ɗaki sai aka ga gawa, sai aka ga wani mutum da wuƙa a tsaye a kanta, kuma wuƙar da jini. Waye ya kisan? A ba karɓa kalla. Gagawa, ga wani mutum a tsaye da wuƙa da jini a jikin wuƙar, ba ko a gurin sai shi. Waye kisan? To a musulunci bai ba, ba shi ya ba tukunna, amma an samu lausu, an samu tuhuma. Tuhuma shine shi kaɗai aka gani a gurin, an gan shi da wuƙa kuma ba kowa, kuma wuƙar da jini, saboda haka ana tuhumarsa da shi ya kisa. To ta yaya za a tabbata ko a kore? Idan an iya kawo hujja ƙari akan cewa ya yi, shi kenan. Aka rasa kowace hujja sai wuƙan nan sai shi, shi kuma ya ce ba shi ba, to dangin wancan za su zo su yi rantsuwa 50, shi ake kira ƙasama, cewa wallahi wannan shi ya kashe musu ɗan uwa. To amma sai an duba akwai adawa tsakaninsu, akwai ƙiyayya, ya taɓa masa barazana.
Sai aka duba ga sun taɓa neman aure ya kada shi, a ce to zai iya. Ko dama sun yi wata guda ba sa magana, ko akwai wata ƙiyayya. To in aka tattara waɗannan dalilan sai a ce su su rantsuwa 50. Suka ce mu ba za mu rantse ba, a ce to kai rantse 50, so 50, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ni na kashe shi ba. Ka faɗa ka so 50 ana kirgawa. In ka faɗa ce to je ka. Amma Malikiya suka ce ka a ce je ka, a yi bulala 100 kuma a je a ɗaure shi shekara 1. Suka ce saboda kar tuhuma ta tafi a banza. To sai malam wannan zamanin suka ce to akwai abubuwa da malaman musulunci ba su kawo ba, su sun kawo ka faɗa kayi ko shaidu ko ƙasama. To yanzu kuma sai aka zo da bidiyo cewa an gani a cikin wannan bidiyo wannan yana cakawa na wuka, wannan bidiyon zai iya zama shaida. Na biyu aka ce an zo da murya ana jin cece kuce yana sai na kashe ka, sai aka ji burum ya yi ihu, aka ji murya su biyun ne, wannan zai iya zama shaida. Na uku sai aka ɗauko hoto aka kawo hotonsu, zai zama shaida. Ko aka kawo tamfirin ɗinsa cewa ya taɓa wukar, an ga hannunsa ya taɓa wukar, wannan zai zama shaida. Ko aka kawo wani abu dai aka ce an ga ko yawun bakinsa ko gashinsa ko wasu abubuwa dai da ake iya kafa hujja da su cewa nasa ne wannan abin, kuma a gurin da aka yi kisan aka samu wannan, zai iya taimakawa a tuhume shi ne ko za su iya zama shaida da za a kashe shi. Wannan shine yanzu dirasa. Na ga wani ɗalibi yana karatun digirinsa na uku akan waɗannan abubuwan guda shida cewa za su iya zama shaida. Ya zo ya yi hira da ni, in ya gama za mu ga ƙarshen research ɗin nasa mai ya cimma, don yana tattara fatoyin malaman duniya akan sun gamsu a kafa har da DNA ɗin nan. Don kwanan nan an yi wani kes, wani ya kira ni a waya ya ce malam, matata mun rabu da ita shekara 19 da rabuwanmu da ita, muna da 'ya'ya uku, 'ya'yan sun girma a hannuna. Wurin shine na kai su wani guri haka za a je a yi mana wani abu, sai aka ɗauki jini na aka ɗauki na yaran. Sai likita yake cewa a waɗannan ba yanka ba ne. Na ce kamar yaya? Sai ce zo. Ya ɗauki sperm ɗina aka kai wani lab aka yi bincike, aka ce sperm ɗina ma is weak, ba kwata-kwata ma ba zai taɓa haihuwa ba. Sun ci ta yayana ne, ce wallahi ba yanka ba ne. Ce a kai kaka ta mun da fitina a gidana. Aka tafi England suka tabbatar, sai da suka je manyan asibitoci kusan guda huɗu a duniya duk suna cewa ba zai taɓa haihuwa ba shi. Shi ne aka bugo mu waya za a yi. Akwai wani babban likita Dr. Nasiru Gwarzo, lokacin yana Switzerland, na kira shi a waya, na ce ka ji abin da aka jeho min, ni ma na jeho ma. Ice tab, ice wannan lalle kam an yi DNA an ga kwata-kwata ba shi da alaƙa da waɗannan yara. To wannan za a karɓa a musulunci a ce shegu ne? Bayan da babu DNA, Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya ba ruwansu don DNA. To ya zo yanzu kuma ana ga kaso 90 ɗinsa da wani abu ma gaskiya ne, ko za a samu kuskuren kaɗan ne. To za a iya amfani da shi kawai yanzu kana da ɗa kawai shikenan sai ka ɗebi ‘ya'yanka yanzu ku tafi asibiti an yi DNA an ga bambanci sai ka kore su ka ce shegu ne, kana tuhumar matarka. DNA zai iya raba aure, ya kori gado, ya kori ‘ya'ya, ya mai da su shegu, ko ya za a yi? Kaga wannan shi ma abun bincike ne. To haka waɗancan dalilan da za a iya ƙarawa a tabbatar da kisa da su. Suka ce to wannan idan kisan ganganci ne, an duba ƙatil wanda ya kisan, an duba makatul wanda aka kashe, an duba ƙatil yadda aka yi kisan. To idan ya tabbata alƙali ba zai hukunci ba, sai ya kirawo auliya uddami masu jini. Wannan bincikenmu ya tabbatar ya kashe ɗan uwanku bisa ganganci. To Allah kuma a cikin Alƙur'ani ya faɗa abu uku za a yi: kashe shi yadda ya kashe shi, ko kuma ku yi masa afuwa ku ce kun yafi, ko kuma ku ce a baku diya, sai a karɓi diya mugallaza.
Ɗazu na ga miliyan 57 da dubu ɗari uku ne da saba'in a jikin kalanda na Islamic kalanda na kuɗin da za a karɓa yanzu na diya, miliyan 57 da dubu ɗari uku da saba'in a wannan shekarar 1441. Wata shekarar ta zo ma sai an sake aunawa. To abin da za a karɓa kenan. To amma shi wannan sai an ninka ta kamar so biyu kenan, kamar nawa kenan? Ina masu kashe kuɗi da tara kuɗi? Miliyan 70, ɗari da nawa? Da goma sha huɗu. Miliyan 114 da dubu ɗari kusan bakwai da wani abu za a karɓa misali a kisan ganganci. Sannan shi ɗin in yana da kuɗi a kuɗinsa za a karɓa, in ba shi da kuɗi danginsa sai a tattara su da ma'aikata da 'yan kasuwa da 'yan siyasa, kowa a duba aikinsa a lafta masa, a ba su tsawon shekara 3 su kawo kuɗin. Idan ba shi da dangin ko ba shi da shi, sai gwamnati ta biya kuɗin don ta kashe rigimar. Don gwamnati ba ta biya ba, danginsa sai sun ɗau fansa. To sai aka ce masu gadon nan su biyar ne, huɗu daga ciki sun yafe, ɗaya ce bai yafe ba, ko kuma ɗaya yafe, huɗu ba su yafe ba, ko su 100 ne, 99 suka yafe, ba za a yi kisa ba, sai a koma diya. In an yi diya, su 99 da suka yafe sai haƙƙinsu sai a bashi, shi ɗayan da bai yafe ba sai a ga to nawa ne 1% na diya sai a bashi. Kun ga hanya ta nawa kenan? Ta biyu ko? Sai kuma afuwa. Bisa ce faqad ja'alna li waliyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. To waɗannan su ne hanyoyi guda uku da su waliyan masu neman jini a musulunci suke nema bayan an tabbatar da laifin. Idan kwa kisan nan mai kama da ganganci ne, to shi kuma ba ma magana kisa, shi abu biyu ne kawai, diya da kuma kafara. Shi da ya kisan zai kafara, zai azumi 60, sannan za a ba da diya ga iyalansa. Shi kuma zai azumi 60, sannan su kuma iyalan za a ba su wancan miliyan 57 da dubu ɗari uku da saba'in. Za a ba su shekara 3 su haɗo wannan kuɗin. In ba wanda zai bayar sai gwamnati ta biya. Idan kuwa na kuskure ne wanda ba ma alamar ganganci a ciki, kuskure ne tsantsa, an tabbatar bai niyyar kashe shi ba kuma ya mutu bisa wannan kuskuren, to shi ma dai abin da za a yi kenan, diya da kafara. Shi ya kafara azumi 60, a kuma biya diya illa an ya saddaku. Sai suka ce to ai mun ga miliyan 57 da dubu ɗari uku da saba'in, ina za ku samu wannan kuɗin? Ku ba mu miliyan 20 ya isa. Idan ba da wannan kuɗin ma, in masu raƙuma ne sai a ce ku kawo raƙumi 100, in masu shanu ne a ce ku kawo garɗa garɗan shanu 200, in masu awaki ne da tumaki a ce ku kawo rago guda 2,000, in masu dinare ne a ce ku kawo dinare 1,000, in masu dirhami ne a ce ku kawo dirhami 12,000, in masu naira ne a ce ku kawo miliyan 57 da ɗari uku da saba'in. Wannan fa kuskure fa aka yi, kuskure saboda a tsare rai, bisa kuskure ne. To idan kuwa kisan wancan kisan na faɗa ne, idan kisan kuma na fashi da makami ne, to a nan ba magana diya, ba magana afuwa, dole sai an kashe shi. Makami ya ɗauka ya shiga gidanka, kamar yadda wani suka yi, suka haura gidan wani mutum, suka yi masa fashi, kuma suka yi wa matarsa fyaɗe, suka ɗebi kuɗi suka fita, aka kama su. Ce wannan kawai a kashe su, ba maganan nan, ba a afuwa, ba a wa ɗan fashi da makami afuwa, sai in ya zo da kansa kafin a kama shi ya ce ni ne ɓarawon nan da ya tara hanyar Kaduna zuwa kaza, ko ya tare hanyar kaza, na zo da kaina, ga makamai na, ba kama na aka yi ba, ba cin min aka yi ba, na zo na tuba, ya aje makaman da kansa. To wannan shine aka ce sai a rubuta yarjejeniya da shi akan an masa afuwa, amma zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gano Sauran mutanensa da ba su aje makamansu ba. Amma an kama shi akai, to wani Allah ta'ala ya faɗa: inna ma jaza'ul lazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'aluna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard, zalika lahum khizyun fid dunya. To wannan shi barawo ne, amma yana amfani da makami yana sata. Sannan akwai sa'il. Shi sa'il shine wanda ya tare ka da bindiga ya ce ba ni kuɗi ko an harbe ka. Ashe kai ma ɗin ba ƙaramin mai ƙiriniyar gaske ba ne, kawai sai ka murɗa bindigar, kuna ta kokawa, kuna ta kokawa, sai ka harbe shi. To wannan shi ake kira daf'us sa'il. Wannan idan ka kawo hujja, ba abin da za ma ce, ka tashi ka tafi, ba ka fara, ba diya, ba komai. Wani ya zo ya tambayi Annabi, ya ce, ya Rasulallah, wani ya zo yana so ya ƙwace min kuɗi. Annabi ya ce kakka bashi. Ya ce in ya ja, ya ce kai ma ja. In ya yaƙe ni, ya ce kai ma ka yaƙe shi. Ya ce in ya kashe ni, ya ce ka yi shahada. In ni na kashe shi, ya ce ka kashe banza. Wannan shi ake kira daf'u sa'il, kare kai. To sannan sai ya zama ashe kisan da ya masa sihiri, ya masa sihirin da ya kasa cin abinci, ko ya masa sihirin da yake yawo akan titi yana taron motoci, ko ya masa sihirin da ya je faɗa wani guri ya mutu, aka tabbatar sihiri ne, kuma bincike ya tabbatar wane ne ya masa sihirin da ya jawo mutuwarsa, ko kuma guba aka ya bashi ya sha, sai aka tabbatar wannan guba ce ta kashe shi, to wannan shi ma sai an kashe shi. To duk waɗannan an yi ne don me? Don bin umarnin manzo Allah, inna dima'akum, a kiyaye jinananku. Hakan aka sako cire gaba, fasa ido. Kawai wani sai ya naushe wani a ido, sai idon ya daina aiki. Aka je likita ya ce wannan idon ba zai tashi ba, to sai ba shi rabin waccan diya. Nawa ne kenan? An raba miliyan 77,370, nawa zai kama rabin miliyan? Ya kai kusan 30 ko 20 da nawa? 28. Miliyan 28 za a ba ido ɗaya. To sai zama ashe ido ɗayan gare shi, ɗayan dama shine bin da ya naushe ɗayan, sai a biya miliyan 77,370 akan ido ɗaya. Haka kafa ɗaya, haka abin nan kunne ɗaya. Duk abin da yake bibiyu, wani abu na Allah mafi yawa a jikin mutum bibi ne. To duk abin da yake biyu, idan aka kashe ɗaya rabin diya, in an kashe biyun diya cikakkiya. To wannan duka dan a tsare rayuka ne. To bayan an yi maganar rayuka a gurguje, sai aka dawo kuma dukiya. A wajen dukiya kuma aka yi maganar ɓarayi. Akwai hanyoyin cin dukiyar mutane guda takwas. Akwai fashi da makami, akwai sata, akwai sane, akwai ƙwace, akwai damfara, akwai cin hanci da rashawa, akwai zamba cikin aminci, akwai kuma musu. Mutum sai ya ci bashinka, sai ka zo ya ci shi bai ma sani ba, ba ma ba takarda rubutacciya. Jihad kenan. To waɗannan duk hanyoyin manzo Allah ya ce kada wani ya kuskura ya ci dukiyar wani bi gaira haƙƙin. Da haka hanyoyin da zai sa ka ci dukiyar mutum an faɗe su a musulunci. Kai masa aiki ya biya ka, ko ya baka sadaka, ko ya baka kyauta, ko ya biya ka bashi, ko ka ci gado, ko kai tsintuwa kai shekara kana cigiya ba game ita ba, ko dai hanyoyin da musulunci ya amince dukiya ta zama taka. To in ba nan ba, ya ce kada kowa ya ci dukiyar kowa. To sai ya faɗo ɓangare na uku, ya ce mutunci. Rannan sai Allah haɗa mu da Profesa Yahuza Bello, BC na Jami'an Bayero. Sai nake gaya masa lalata fa ta yawa a cikin social media. Ya kamata a ce Jami'an Bayero ta shirya wani faɗakarwa a kan hatsarin watsa labaran ƙarya, fake news, da irin ɓarnar da suke yi a cikin al'umma. Kuma dama musulunci ya hana yaɗa labaran ƙarya. Saboda ma illan labarin ƙarya, malamai suka ƙirƙiri wani ilimi sunansa mustalahul hadith. Wannan ilimin an ƙirƙiro shi ne domin a kare yi wa Allah da manzansa ƙarya. Yadda ake mun ƙarya, a yi maka ƙarya, Allah ma ana maka ƙarya. A ce ya halatta bai halatta ba, a ce ya haramta bai haramta ba. Annabi ma ana masa ƙarya. To ya za a kare yi wa Allah da annabi ƙarya da yaɗuwar ƙarya cin al'umma? Aka ƙirƙiri wannan ilimin.
Ya amince muka shirya da masallacinmu da jami'an Bayero, aka haɗu aka shirya wannan bita wanda wasu gani a WhatsApp, a Facebook, an sassana a kafafen yada labarai, an gayyaci ƙwararrun malamai da masana sun zo sun gabatar da takardu a gurin, an faɗakar da al'umma, an nuna musu hatsarin ka ƙirƙiri labari na ƙarya ba a yi ba wanda zai shafi mutuncin wani ka yaɗa. Kuma an faɗi yadda ake neman haƙƙi a musulunci ga wanda ya maka sharri ko ya maka ƙarya ko ya maka ƙage. Kuma a cikin Suratun Nur Allah ya saukar da ayoyi guda 10 lokacin da aka wa Nana Aisha mata Annabi ƙarya, aka tuhume ta da zina da wani sahabi Safwan. Sannan Allah ya faɗi cewa duk mutumin da ya zo da labari wanda yake taɓa mutuncin wani ya kasa kawo shaidu, to za a yi masa abu uku. Za a yi masa bulala 80, za a mai da shi fasiki, sannan za a daina karɓar, za a daina bashi duk wani mukami a cikin gwamnati. Ya ce wane yana zina, ba hujja, wane yana luwaɗi, ba hujja, wane kaza ne, ya kasa kawo hujja, to sai a ce kawo hujja. Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda. Wanda ya ce wane yayi kaza ya kasa kawo shaidu, musamman tuhuma da zina ko luwaɗi ko maɗigo ko waye, ya kasa kawo hujja, to Allah ya ce ai masa bulala 80 ko fasiki ne. Me ma'anan fasiki? Ba zai ba da aure ba, ba zai zama waliyin yarsa ba, ba zai wa mutane limanci ba a wata mazhabar, ba zai tsaya ya ba da shaida a kotu ba, za a nemi shaidarsa ba, in ya ga wata ba za a karɓa ba. Ta ce shi ne fa wanda ya taɓa yi wa wani sharrin na aka bulala 80. Ce a shi ne, ya ce kai da da shi, ƙarya yake, bai ga watan ba ma. Ko aka ce shi ya zo yake neman aure, aka ce wa to na mutumin nan da aka taɓa masa bulala 80 yana mutu, kai rabu da shi, ba zan ba shi ba. Ko aka zo aka ce waye kai, ce ni ne waliyinta. Waliyin wa? Wannan kai zaka ba da ita? Eh. Kai ne wa? Ce kai na fasa auren. Ma'ana a nisanta mutane masu cin mutuncin mutane, masu shiga haƙƙin mutane, su yi musu sharri, su yi musu ƙage, su ƙirƙiri labaran ƙarya su yaɗa. Musamman yanzu da Allah ya kawo mana social media ɗin nan, sai ga mutum ya shiga ɗaki ya ƙera labari ba a yi ba, ba a ma yi kamarsa ba, sai ya ɗauko yaɗa. Ko ya kawo labarin da zai kawo tashin hankali, sai a yi mutuwa a wani guri, sai mutum ya zo ya ce a Kano aka ko akan hanyar Zaria. Ko ya ɗauko wani ana yaƙi a wani guri, ya ɗauko hoton wani ma hoton ya fi shekara 5 da faruwa, ya zo ya saka shi a shafinsa ya ce ya faru. Ashe da mun bi shawarwarin nan na manzo Allah da an zauna lafiya, da an daina ƙage. Kuma duk wanda ya maka ƙage, kai shi shari'a ta nema ma haƙƙinka, ya zo ya tabbatar da abin ko ya je ƙaryata kansa. Sannan in kai wa mutum ƙage, kai masa sharri, ka ɓata masa suna, aka ce ka kawo hujja, ka rasa hujja kuma abin ya yaɗu, sai a ce ka je ka ƙaryata kanka. To matsalar shine ko ka ƙaryata kanka kuma mutane ba za su yaɗa ƙaryata kan naka yadda za su yaɗa labarin farko ba, saboda sharri ya fi saurin yaɗuwa, ya fi saurin shiga cikin jama'a. Wato za ku ga ashe Allah abin da yake so ya kare mutuncinmu, ya fa san muna laifin, kuma wallahi ya san ba sai da shaidu huɗu ba, ya san mun yi laifin, amma dan ya kare mana mutunci ya ce sai an kawo mutum huɗu. Wannan sahabin da muka yi magana kan ya rawaito wannan hadisin yana cikin wanda Sayyidina Umar ya taɓa masa bulala 80. Abin da ya faru, akwai mutumin da ake tuhuma da zina, sai aka ce an samu shaidu. Shaida na farko sai ya zo ya ci, aka ce me ka gani? Ya ce na zo na tarar da namiji a kan mace, gabansa a cikin gabanta. Ce to koma gefe. Na biyu ma ya zo ce ni ma abin da na gani kenan. Na uku ma ya ce ni ma abin da na gani kenan. Na huɗu ya ce ni ban gani ba, ban ga wani abacin wani abu, amma na ga wani namiji da mace a sama da ƙasa. Za ka ce shaida bata cika ba. Da haka ku waɗancan da kuka gani ku uku, aka yi musu bulala 80-80. So da Allah ya ce sai sun cika huɗu. Ashe ka ga wani abun ma.
Kai tafiyarka, kai man nasiha, kai tafiyarka. Ca ba malai, da girmanka da mutuncinka da darajarka, ai bai kamata ba. Da Allah ka a sake. To na gode. Kun ga mutumin nan ai wanda ya je ya gaya wa Sayyidina Umar ya ce na yi zina. Mai Umar ya ce masa? Ya gaya Abubakar ya ce na yi zina, ya ce an kama ka? Ya ce an ganka. Ya ce to ka jawo bakinka ka shiru, ka je ka yi istighfari, ka yi nadama, kaka sake. Sai ji bai gamsu ba, ya tafi gidan Umar ya ce ga abin da na Umar ya ce an kama ka, yana na cikin Sahihul Bukhari. An kama ka? Ya ce a'a. An ganka? A'a. Ya ce to ka ja bakinka ka shiru, ka je ka yi istighfari, da Allah yana son ya tozarta ka sai a kama ka, ka je ka yi istighfari. Bai gamsu ba, sai tafi wajen wani abokinsa, to kuma irin matasan nan ne yan zafin kai, ya ce kawai je ka gaya annabi, wannan Abubakar da Umar kawai sun ɓoye maka ne, me wani kai istighfari, ka yi zinar kuma kai wani istighfari. Sai kawai ya tinkari annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cikin masallaci a zaune, sai mutumin ya shigo, sai zo ya sallama, annabi ya ce wa alaikumus salam, sai ce ya rasulullah na yi zina. Sai annabi ya haka kamar bai ji ba, yayi haka da kansa. Da ya ga annabi ba zai jiyo ba, sai ya tashi ya dawo ɓangaren ya zauna, ya ce zina na yi. Sai annabi ya kuma yin haka ya dana, sai ya tashi ya zagayo ya zo ya ce ya Rasulallah na fa yi zina. Sai annabi ya dawo da kansa nan, sai ya ƙara zagayowa ya zo ya zauna a nan, ya ce na yi zina. To sannan annabi ya saurare shi, sai ce kana da hankali? Ya ce ina da hankali. Ya ce a'a, a tambayi danginsa, da Allah akwai wanda ya san wannan? Aka ce kun taɓa saninsa da hauka? Suka ce a da hankalinsa ya Rasulullah. Ya ce to magana hauka ta kau. Kana shan kayan ƙwaya? Ya ce a'a. Annabi ya ce wani sa tashi ka shinshina mun shi. Aka tashi aka shinshina hancinsa, bakinsa, rigarsa, ko giya ta zuba, inda giyar da daman kasha duk babbarar da ita ake a jiki. Ya ce a ya Rasulallah ba alamar warin wani kayan maye a jikinsa. Sai annabi ya ce la'allaka gamasta, mai yiwa rungumar ta kai ka tattaɓa mata jiki? Ya ce mm. Ya ce mai yiwa kiss kai mata? Sai ce mm. Ya ce saduwa ne da ita yadda namiji yake saduwa da mace, saboda haka so nake lalle kai min haddi, lalle ni ai min haddi. Ba wanda ya kama shi. Abin da kake so kenan, haddi fa yana nufin mutuwa. Ya ce eh. Annabi ce ku tafi da shi, inda shi ya zaɓa kansa. Sahabbai suka tafi da shi, da aka fara jifansa sai ce a mai da ni, ya kubuce ya gudu. Aka bi shi da gudu ana a tare a tare a tare. Wani kawai mutum fa ya ɗauko kaya fa, kawai yana zuwa sai jibga masa kayan, ƙasusuwa ne na raƙumi, sai buga masa kawai sai ya faɗa a nan sai ya mutu. Shi sahabbai suka dawo suka ce ya Rasulallah mutumin nan ya ce a dawo da shi. Ya ce me yasa ba ku dawo da shi ba? Me yasa ba ku dawo da shi ba? Ai ba kama shi aka yi ba. In ya dawo ya ce ya fasa ba ko ya janye. Sai annabi ya ce a bincikawa ya ba shi shawara ya zo ya faɗa. Sai aka ce wani abokinsa ne mai suna kaza. Sai annabi sai aka kira abokin, ya ce ya za ka kashe ɗan uwanka, kai masa mugunta ka kashe shi, maimakon ka rufa ma asiri, ka ba shi shawara, kai man nasiha, sai ka zo ka kawo shi inda zai zaɓi hukunci da kansa. Shine annabi ya ce duk wanda ya aikata saɓo, ba wanda ya gan shi, ba wanda ya kama shi, to ya je ya nadama, ya istighfari, ya tuba tsakaninsa da Allah, kai ya gaya wa kowa. Shi kuma wannan sahabi ne ya yi alwala ya taho masallaci, kawai sai ga wata mata tana tafiya ta fito da nonunanta. Yasa ake so a dinga sa a dinga lullubi. Kawai ba sai rungume matan nan ba, ya mata kiss a nan, ya mata kiss a nan, ya mata a baki, ya mata a goshi, sai kuma subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, sai ya sake ta. Kawai ya zo gaban annabi. Da mutane imani gare su. Zuciya Rasulullah na yi barna. Wace irin barna kai ce? Wallahi kaji kaji na rungumi wata mata haka kawai, na mata kiss, ne mata kaza, ne mata kaza. Annabi ce kana da alwala? Sai je kai alwala. Ka aka alwala aka zo aka yi sallah da shi.
Yace to ka dinga zuwa sallar jam'i, innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Ce a dinga sallar jam'i da kai, ka dinga zuwa sallah. Kun ga yadda annabi yake maganin matsaloli cikin hikima. Wani kuma shi kuma giya yake sha, sunansa Abdullahi Himar, ƙaƙƙarfan mutum ne lafiyayye. Idan kowa ana tafiya an ka gaji da ɗaukan kaya sai ya ce lafta mun a baya na kai maka gida. Sannan abin da ke kashi majalisa annabi sallallahu alaihi wasallama kawai zo ya ban dariya. Shi sai bai da hadisi ko ɗaya da aka rawaito da gare shi, sai dai ya zo in an yi karatu an gaji ya zo ya ta ba da dariya, ya ta barkwanci ana dariya. To shi sa annabi yake son zuwansa majalisa. Wata rana sai ya je kasuwa ya tarar da wani yana sai da kayan marmari kwando guda. Sai ya ce nawa wannan? Ya gaya masa kuɗin, sai ya ce na siya, biyo ne da shi a baya. Aka biyo shi da shi a baya, sai ya zo ya sallama ya ce ya Rasulallah, na siyo maka kayan marmari na kama. Annabi ya ce to na gode, na gode, Allah saka da alheri. Sai ce to kuma sai ka biya. Ya ce ba ca kai ka kawo bai? Ce i siya ne ba ni da kuɗi, kuma kai sai ka biya, ni sai in samu ladan siyan da ne. To wannan mutumin kullum ba zai zo makaranta ba sai ya je ya sha giya. Ta ka ci a zamanin annabi aka sami giya? I. Kuma da mai shan giya? I. Da mai shan giya da giyar, ko musulmi, kuma baya fashin makaranta. Yana na a cikin Sahihul Bukhari. Kullum sai ya zo makaranta, kuma kullum sai ya shawo giya. Idan annabi ya sa aka sunsuna bakin sa ya ji warin giya, sai ya ce ku karyo min tsabga. In aka tsako masa sai bubbuga masa a baya, bubbuga masa a baya, shikenan sai a ce to shikenan, ya ci gaba da karatu. Wata rana sai wani sahabi, kun san wani shin ya ga kana sabo, maimakon ya tausaya maka kuma sai ya dinga jin haushinka. Kuma jin haushin mai sabo ba zai sa ya daina sabon ba. Kuma in kai kake baka jin haushin kanka, kuma wani yana yi sai ka dinga jin haushinsa. Maimakon ka tausaya masa, kai man nasiha, ka ba shawara, ka tashi da daddare kai masa ma addu'a Allah ya raba shi da wannan masifar. Sai wannan sahabi ya ce alaika la'anatullah, Allah ya tsine maka albarka, mamakin yadda kullun sai an kamo. Annabi ya ce a'a, ban yadda wani ya tsine ma wani ba, la tu'in alaihi shaitan. Ai ka taimaka shaitan a kansa. Mu da muke so ya gyaru, kaga yana zuwa sallah, yana zuwa makaranta, musifa ce da fitina Allah ya dora masa, sai mu kore shi. Annabi ya ce la tu'in alaihi shaitan, kada ka taimaka shaitan a kansa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Annabi ya ce ko ka san yana son Allah yana son annabi? Kawai sai hawaye dinga zubo wa sahabin nan. Annabi ya bashi shaida duk da yana shan giyan nan amma yana son Allah yana son annabi. Saboda haka addu'a za ka yi masa, ya faɗa musifa Allah ya raba shi da ita. Ba farin ciki za ka yi ba, murna za ka yi ba, ba kyamarsa za ka yi, kai ka tsarkake kanka, kai kuma ka dinga jin daɗi akan musifa ta faɗa wani ba. Ashe da mun yi aiki da wannan wasiyoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za mu samu halin da muke ciki ba. Da mun yi aiki da wannan hadisi na manzon Allah, jinananku da dukiyoyinku da rayukanku haramun ne, da ba za mu dinga samun musulmi yana kashe kansa ko yana kashe ɗan uwansa ba, ko a same mu muna fashi da makami ko muna sata ko muna kidnapping. Akwai wani abin tausayi da ya taɓa faruwa shekaru kusan 5 ko 6. Har yau na ga bawan Allah nan na kasa manta abin nan, sai na tausaya masa. Ɗansa ya tafi makaranta, yaro ɗan firamare ko ɗan nursery school, haka haɗa baki da almajirin gidansa. Yaron ya dawo karatu kafin a wajen azahar, haka ɗauke yaron. Kuma wanda suka ɗauke shi duk yara ne, har da almajirai a ciki. Suka kai shi kango, suka yi masa allura. Wai su almajiran wai su za su yi allura. Suka yi ma allura wai ta bacci, suka kashe yaron. Akan sun ce a kawo musu miliyan 3, suka kashe shi. Aka zo ana neman su, ga kuɗin ma za a ba su, sun riga sun kashe yaron. Ƙarshe aka zo aka tarar da su. Wani ma da na ji a Katsina mai ban takaici, shi ɗan gidan ne ma ya ce a zo a saci ɗaya daga cikinsu, babansa zai ba da kuɗi. Wani ma da na ji a Kano mai ban takaici, shi ma yassa yake aure, uban ya ga shi bai da sana'a sosai. Yasa duk wanda bai da sana'a kaka ba shi yakka.
Gaya muku gaskiya. Dama mu yanzu mun kafa wani abin nan cewa duk wanda zai aure sai an yi binciken abu biyar a kansa. A binciki sana'arsa, da asalinsa, da addininsa, da halayensa, da lafiyarsa. Kafin a fara soyayya ma sai an je asibiti, likita ya tabbatar soyayya za ta yiwu ko ba za ta yiwu ba. Don kwanan nan an yi ta soyayya, an yi ta soyayya, sai da aka zo kuma binciken lafiya sai aka ga auren ba zai yi ba, kuma ga sun kamu da juna. To da haka duk wanda ya zo ce yana son yarka, ya fara zuwa asibiti ya kawo maka, ko ka haɗa su tafi tare. Idan wani mun tarar yanzu wasu suna rubutawa, yadda ake rubuta yellow card haka ake rubuta mutum certificate ɗin lafiya, ko ba a yi gwajin komai ba, sai ya ba da kuɗi. Kuma mun ga wanda ya je, da ya je asibitin sai ya sa sunansa ya cike, amma kuma abokinsa aka gwada. Da result ɗin ya fito, sai ya fito sunan nasa amma gwajin ba nasa bane, saboda ya san yana da ciwon. Shi abokin ne daga baya ya ji tsoron Allah ya same ni ya ce, to malam, ga abin da ya faru, kuma kwana 3 ya rage a ɗaura auren nan. Wallahi yana da ciwo kuma ciwon zai iya cutar da matar, amma ni ya ce dan Allah in je a gwada jini na. Aka gwada jini na, aka ba da result ɗin. Na ce to maza mu tashi, maza mu tafi. Ice ina za a? Nace gurinsa za mu fara zuwa. Ai ba mu je gurinsa ba abin ba zai ba. Dan ce to kai wannan abokin naka shi ya rufa maka asiri aka gwada, kai ka ji tsoron Allah. Allah ya jarabce ka da ciwo sai ka sa wani. Sannan muka je aka je aka sanar da iyayen, har an gama shirye-shiryen biki ana jira rana ta ya ɗaura aure. Muka ce to gashi abin da ya faru, abokin da aka haɗa kai da shi ya zo ya faɗi gaskiya. To kaga wajen binciken ma sai an je an yi na gaskiya, sai an tabbatar a asibitin gwamnati, sannan kuma likitan da ya sai ya yi sayin a ƙasa. Idan aka samu kuskure ba yi aka yi ba, shi za a kama da laifin biyan diya. Domin akwai likitoci a ɓangaren likitanci ma akwai littafi da aka rubuta, al'aqta'u tibbiya, kurakuran likita. Suna ta kashe mutane amma ba sa ba da diya, domin wani abin kuskure suke yi su yi shi ko su ganganci ma. Kamar yanzu nan nake ji a gidajen rediyo an ba wani almakashi a ciki. Da Allah za a yi mutum aiki a ciki an manta almakashi a cikin ciki, sai bayan an ɗinke aka dinga ganin abu yana abin da aka ce an manta a masa almakashi a ciki. Me ya kai almakashi cikin mutum har an manta shi? To akwai kurakurai a asibiti wanda sai gwamnati ta sa ido. Duk mutumin da ya mutu ka a yadda abin ne shi sai an bincika an ga me ya kashe shi. Idan kurakuransu ne su ma a ɗora musu 57,370,000 da danginsa shi likitan su biya. Gaba zai tabbatar cewa ya yi taka tsantsan wajen abin ɗin mutum. Kuma ma kun ga mu ai da mutum ya mutu ba a wani bincike saboda imanin mu, kawai sai a ce a je a binne shi. To wani kuwa wani ne ya kashe shi, amma mu saboda imaninmu da an ga gaci Allahu akbar, lokaci yayi, sa'i yayi, wani ba sa'insa ne, wani ne ya kawo sa'in nasa. To ƴan uwa, wannan nasiha ko wannan saƙo juzi'i ne ɗaya daga cikin saƙonni kusan 30 da manzon Allah ya isar a cikin huɗubarsa ta bankwana. Nan kawai abu uku muka taɓa, da jini, da dukiya, da mutunci. Kuma kun san gwamnati ma abinda ake kafa gwamnati ai dan a tsare wa mutane jininsu da dukiyarsu da mutuncinsu. Wani mutum ya tambayi Sheikh Ibn Baz, ya ce ya Sheikh, wajibi ne na bi dokar traffic don ba ta Allah da manzansa bacci? Yace ƙwarai, dole ka bi dokar traffic, kuma in ka tsallaka traffic ba gwamnati ka saba ba, Allah da manzansa ka saba. Yace Sheikh, kamar yaya? Yace dalilin da yasa aka kafa dokar zaka duba, me yasa aka sa traffic? Don a tsare dukiya, a tsare rayuka. Yace to manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inna dima'akum wa amwalakum. Idan ku aka yi karo ko a fasa janja, kaji an zo siyo ta an ce 50,000, an yi me? An taɓa dukiya. Ko a buga wani ya kare, an yi me? An taɓa rayuwa. So da haka ya ce wannan dokokin dole ku bi su, duk da ba Allah ne ya sa muku su ba, amma ko makasudin kafa su don a tsare muku dukiyarku ne da rayukanku. Kuma idan ana ganganci wajen tuƙi, ai dukiya da rayuka ne ake mota sai ga ta miliyan 10 kaga ta zama kamar kwali kuma da rayuka a ciki. Yanzu ƙasashen ma da Ba su da irin rada ɗin nan da take bin masu gudu, sai su baka wani, kamar Sudan, sai a baka wata takarda daga airport. In ka je misali kamar daga Kano za ka Kaduna, an san kilomita 200 ne da 10 daga cikin Kano zuwa Kaduna. To daga tasha in ka gama lodi, sai a baka takarda cewa ka taso ƙarfe 2. To in ka je can za ka shiga garin, akwai gurin 'yan sanda, wannan takardar za ka nuna musu. Idan suka ga awa 1.5 daga baka takardar nan zuwa, sai a ce kai fakin, kai fakin, saboda ka zo da wuri. An auna an ga in kana tafiya 120, kamata ya ka zo a awa 2 da kwata, in baka tsaya ba kenan. To duk abin da yake ƙasa da awa 2 da kwata ka yi laifi, sai a ce kai fakin, ka so ka halakar da jama'a, ka yi gudu da yawa. Shi da na je wannan shekarar da na je umara, 'yan Saudiya suna ta kuka doka ta yi yawa akan tuƙi. Na ce mu ma ya kamata a kama na Najeriya. Ina zama a taksi sai ya ce min alhizam, hizam al'aman. Sai ce maza ka sa bel. Na ce kamar ya? Ya ce in baka sa ba riyal 150 zan biya. Ni kuma in ban sa nawa ba 500. Muna zuwa danja sai na ga ya tsaya. Sai ce ka san nan nawa? Na ce a ce riyal 3,000. Na ce a lalle ka tsaya. Mun gaji hauya Madina, ce hayya sur'a sur'a hayya hayya. La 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 la, ba fi sur'a sur'a. Ice kaga kyamara can, unzur ila kyamara huna. Ice waccan kyamara ina tafiya za ta ɗauki abin nan ɗina, speed ɗina da kuma lambata. Kuma abin mamaki, ba wanda zai zo gurinka. Duk lambar mota, lambar motarka to tana tare da fasfot ɗinka, tana tare da iƙamarka, tana tare da account ɗinka na banki, duk a haɗe suke guri guda. So ba a canza namba. Ko ka sai da mota dai ka ciro tsohuwar namban ka kasa. Wala muna tafiyan nan da shi, da yawa gudu a wani guri so biyu kawai sai ya ji alert, sai sake jin alert. An masa alert so biyu. Mu mun ɗauke shi za mu ba shi riyal 500, an masa alert so biyu 150 50, kaga an cinye 300. Sai ce to yanzu ya za ka yi? Sai ce ai dole in biya. Ice da kaina zan je ofis in bi layi in biya, saboda wannan kyamarar tana ɗauka za ta yi sending ɗin abin da ta ɗauka. Shi kuma ana zuwa za a ga information ɗinka, shikenan kawai sai a yi maka tara nan take, sai a tura maka alert, kawai sai ka ji a lambar ka cewa 150, sai ka je ka biya ka karɓi receipt. Su da suna son su yi ganganci, suna son su kashe mutane, suna son su yi guje-guje, amma suna tsoro. Kun ga ashe waɗannan dokokin amfaninsu mu za su yi mana amfani a musulunci. Kuma a musulunci ya yi daidai da tsare rayuka, da tsare mutunci, da tsare dukiya, da tsare hankali, da kuma tsare addini. To saboda haka a taƙaice wannan shine ɓangare na ɗaya na wannan saƙo. Ashe kenan wato da muna biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ya kamata, da ƙarancin ma dokokin da ake sa mana sai an rage su. Duk dokokin nan da ake so a sa da duk kuɗin nan da gwamnati ke kashewa domin tsaro, da mu musulmi muna yin koyi da manzo Allah, da duk ba za a same mu da hannunmu a cikin waɗannan laifuffukan ba. Kawai addininmu ya hana mu. Kuma dama sun ce abin da ke hana mutum ya yi laifi abu biyu ne: tsoron Allah da doka. Wani tsoron Allah ne zai hana shi, ya san in yayi bai kyauta ba, kuma in yayi bai daidai ba, sai ya bari saboda ganin girman Allah. Wani kuma doka ce za ta hana shi, ya san in an yi akwai dokar da za ta hukunta shi. Don aka samu doka aka jajirce, shi za ku ga a musulunci, ita dokar musulunci bambancinta da ta bature, ita babu immunity, ba dan wane jikan wane, ba sarki, ba gwamna, ba shugaban kasa, duk wanda aka kama shi da laifi a ranar za a yi hukunci. Dalilin yasa, sirrin da yasa kuka ga kenan mutane ba sa son dokokin musulunci, ba wai dan sun san ba gaskiya ba ne, saboda ba a saurara kowa a ciki. Wata rana wata mata kyakkyawan gaske ana kiranta Fatimatul Makhzumiyya. Ita yadda take sai ta zo ta ari sarƙa, idan ta sa ta je biki kuma sai ta ce wallahi bata ara ba, shikenan ta cinye ma. To sai ran aka kama ta da sata, sai aka kawo ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin barauniya. Mun san musulunci kuma in ya kama ka sata iri uku ce: babbar sata mai makami fashi ce, ƙaramar sata Wanda bai kai nisabi ba, bai kai 12,000 ba, wannan sai dai a wa mutum faɗa, a ɗan masa ta'aziri. Idan ya kai nisabin yanke hannu kuma, hannu za a yanke wa mutum. Da haka shi yasa zamanin Annabi ba barayi. Duk wannan yanke hannun sau ɗaya aka taɓa yi. Da kowa ya ga hannun wata mata babu, kowa ya daina sata ya kama sana'a. To sai wannan mata ta yi sata, danginta suka taru suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu wannan aka yanke mata hannu wa zai aure ta? Sannan mu kuma danginta za a yi ta zagin mu a ce an samu ɓarauniya a cikin mu. To ya za a yi? Labari ya je gaban Annabi, har an kai ƙara, har an yanke hukunci. Sai aka ce manzo Allah yana da wani mutum da yake ganin kimarsa, amma yaro ne. Aka ce Usamatu bin Zaid, Zaid bin Harisa. Shi Zaid bin Harisa a gidan manzon Allah ya girma. Sai kuma Annabi ya aura masa Umma Aiman Albarakatul Habashiya, ita ma a gidan manzon Allah ta take. Sai ya zama manzon Allah yana son Zaidu, yana son Umma Aiman Albarakatul Habashiya, sai suka haifa ɗa, sai son ya ƙaru akan ɗan. Kuma dama Annabi ba shi da 'ya'ya maza, duk sun rasu suna ƙanana. Sai Annabi ya riƙe shi kamar ɗansa, da shi da Sayyidina Ali su ne matasa a gidan Annabi, da su yake shawara. To sai aka ce abu ta kansa. Kasa haka ake yin, sai a ce a je wajen matarsa, ko a je wajen babarsa, ko a je wajen mai gidansa, ko abu ta kan ɗansa, ko ta kan malaminsa. In ana so a yi rashin gaskiya, sai a nemi wanda kake ganin kimarsa, sai a biyo ta kansa. Ka rasa yadda za ka yi. An ce Sayyidina Umar yana da wata kyakkyawan mata da yake tsananin santa. Ana naɗa shugaban ƙasa, sai ce na sake ki. Ta ce laifin mene? Ya ce kafin ki ne. Ya ce yadda Allah ya jarabce ni da sannan naki, wani zai iya zuwa ya laifi ya zo ya kamun kafa da ke, ko ba yadda zan yi. Saboda haka baki cuce ni ba, ban cuce ki ba, ga haƙƙinki na aure, ki kama gabanki in kama gabana, kar ki halaka ni ko in halaka ki. To sai aka biyo ta kan Usama. Usama ya zo, aka ce masa kaga matsayinka a wajen Annabi, in ka nemi alfarma zai maka, wannan yarinya kaza kaza, ka ganta nan kyakkyawa, waye waye. Yace gaskiya ne. Sai Usama ya zai ce ya Rasulullah, na zo akan wata magana. Annabi ya ce wacce ce? Yace matan nan da ta yi sata kyakkyawan nan, to danginta sun ga matsayina a gurinka, shine suka zo suka ce ko zan nema musu alfarma a ƙyale ta. Ko sai Annabi ya daina dariya, sai ya ɓata rai. Usama ya ce da na garansa ya ɓaci, sai na ce na tuba ya Rasulullah. Sai ce a kawo mumbari, a kira jama'a, kowa wanda yake kasuwa ke gona duk su dawo, ina da sako. Duk aka taru. Sai Annabi ya hau kan mumbari ya ce abin da ya sa Allah ya halakar da wanda suka gabace ku, idan mai ƙaramin ƙarfi ya yi laifi sai a yi masa hukunci, idan babba ko ɗan babba ko wani mai matsayi ya yi laifi sai a ƙyale shi. Ya ce ni ba zan wannan a musulunci ba wannan. Ya ce na rantse muku da girman Allah wanda raina yake hannunsa, idan da za a kama ‘yata Fatima ta yi sata, wallahi sai na yanke mata hannu. Saboda haka duk wanda ya san ba haƙƙinsa ba ne ya je ya mayar. Aka je aka yanke wannan mata hannu. Cewa za mu dinga hukunta talakawa muna barin masu ƙarfi, muna barin masu iko. To duk ƙasar da ake yin haka, ake wa na ƙasa hukunci ba a wa na sama. To abu kowa ya ƙoƙari ya koma saman ai. Ko ka koma sama, ko ka nemi wani kai alaka da shi a sama, shikenan sama ta sha ƙasa tana cikin ruwa. To wannan shine adalci, shi yake zaunar da al'umma lafiya. Saboda haka Allah ya ba mu ikon kiyaye jinananmu, ya ba mu ikon kiyaye dukiyoyinmu, ya ba mu ikon kiyaye mutuncinmu. Allah ka inganta mana tsaro a wannan ƙasar tamu, ka inganta mana tattalin arziki. Allah ka kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah kashe-kashe ya yawa, Allah ka raba mu da wannan matsalar kashe-kashe, da matsalar sace-sace, da matsalar kidnapping, da lalacewar tsaro, da taɓarɓarewar arziki. Allah ka gyara mana wannan ƙasa, Allah ka shiga lamarinmu. Allah an yi dabarar, an yi hikimar, an yi wayan, an yi azancin, an yi mitin ɗin, an kasa shawo kan matsalar na Allah sai ka shiga lamarin nan. Mu shigar da Allah mai istighfari, mu tuwo, mu roki Allah ya shiga lamarinmu, mu kama addu'a, mu kama istighfari, mu kama hanyoyi masu kyau, insha Allah Allah zai shiga lamarinmu. Muna roƙon Allah afuwarsa da gafararsa. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda aka samu kuskure ko tuntuɓan harshe muna fata Allah ya yafe mana baki ɗaya. Kamar yadda aka ji, mun zo da Sheikh bin Usman jiya, an yi walima na auren wani ɗan uwa Alhaji Aminu Ahmad Da matarsa Rukayya Justice Hussein Mukhtar. Aka yi walima jiya, yau kuma sai Allah ya kaddara aka zo aka gabatar da wannan karatu, wanda shi dan uwa Alai Shehu Abubakar dama ya ce duk sanda na zo inda ya ga ido na Abuja, to lalle sai an ka ziyara wannan masallaci. To Allah saka masa da alheri. Shi ango da amarya, Allah ya saka musu da alheri. Shi kuma wannan mujahidin ma mun yi waya da shi yana Jos. Yace min yana Jos. Nace to yanzu ya za a yi kana Jos? Yace ai yanzu nan zai tallo mota zuwa Kaduna. Ɗazu muka waya da shi bai fi awa 2 bai ce min yana Kaduna. Kamar abin nan aljani kawai na ganci bil a ƙofar gidana. Nace ta sama ka biyo ko ta ruwa ko ta ƙasa? To Allah ya saka musu da alheri. Duk wanda ya ba da gudunmawa wajen wannan aiki da ake yi, Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya saka kowa a cikin mizanin hasana. Allah kuma ya ba mu iko da abin da aiki da abin da muka ji, da kuma kiyaye mu fadawa cikin kuskure. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Za a kira sallah, idan da dama za mu yi ansa tambaya ɗaya ko biyu, insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر،
Wannan a zuba wani mana, wannan ya yi sanyi.
Na Yakubu.
Na ya ƙare? To shi.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا أشهد
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا
محمد الوسيلة والفضيلة والوسيلة.
Assalamu alaikum. Akwai mai tambaya yake cewa mutumin da ya kashe matansa ko kuma ita ta kashe shi, mai hukunci?
To, kaga asali dai bai kamata a ce mace ta kashe miji ko miji ya kashe mata ba, musamman idan an yi auren soyayya da ƙauna. Amma duk abubuwan nan ne na social media da wasu fina-finai. Wata baturiya ta zo Kano, ta ce daga Australia take, abin da ya kawo ta, ta zo bincike ne akan fina-finan drama da ake yi. Wai abin da take gani a diraman nan haka muke, ko sai an yi a diraman muke koya? Kun gane? Wai diraman tana nuna abin da muke ne, koko diraman daban mu muke koya daga diraman? Wa yake koya daga wani? Haka rayuwarmu take a cikin yanda 'yan diraman nan suke haka muke rayuwa, koko sai sun yi diraman mu kuma sai mu kwasa daga diraman mu aikata? Ka ji bature abin da ya kata. Ni ban ma yi wannan tunanin ba wallahi, amma bature daga nesa yayi har ya zo. To abin mamaki shine a cikin wasu fina-finai da ake yi zaka ga an a faɗo an yi wani abu a fim, sai kuma ka zo ka ga an yi shi aikace. Misali, an nuna a wani fim wai kishiya da kishiya suna faɗa, kowace ta jefa ɗanta a rijiya, sai kuma ga abin ya faru a wata jiha. Kuma a fim an nuna wata ta caka wata mijinta wuƙa saboda ya mata kishiya ko zai mata kishiya ko yana soyayya da wata, sai gashi kuma aikace ma wata ita ma ta cakawa mijin nata wuƙa saboda tana zargin yana soyayya da wata. To kaga dole sai mun yi nazari akan yadda muke gudanar da rayuwarmu. Don gaskiya ba kowace mace ce take kashe kowane namiji ba. Matar da take kashe namiji dama daban take, mijin da ake kashewa shi ma daban yake. Irin tarbiyyar da aka samu da irin mu'amalar da aka yi da yadda aka gina yaro da irin tarbiyyar da aka bashi, irin wannan ne yake faruwa. Saboda haka idan namiji ya kashe matarsa ko mace ta kashe mijinta, ai shi ma kisa ne. Kuma za a iya samun sa ya zama ko na ganganci ko na mai kama da ganganci ko kuma na kuskure. In an same shi na ganganci ne kuma aka yi bincike aka tabbatar da laifi, kaga ai hukunci za a yi. Hukuncin nan kuma a shari'ar musulunci, in na musulunci za a yi, to guda uku ne. Ba wai dole duk wanda ya kashe sai an kashe shi ba. Za a iya yafe masa, za a iya karɓar diya, za kuma iya kashe shi. Allah ya ba da uku ne saboda yana son ya buɗe mana ƙofa kan mu ga cewa lalle wanda ya kashe sai an kashe shi. Yace faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Shi Allah da ya ce ka ai kisan, ya ce to in kisan ya faru, faqad ja'alna liwalihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. An samu a kashe shi, an samu a yafe mar, an samu a karɓi diya. Yanzu kamar wannan da ita yawo na wannan wanda aka yi Abuja ɗin nan na Maryam Sanda, kaga kes ɗin ma kamata ya ma ba yanzu za a yi shi ba, kamata ya ta ci gaba da zama a kurkuku har sai wannan yar tasu ta girma. Domin in yafewa za a yi, duk duniya ba wanda ya isa ya yafe mata sai wannan yarinyar. Da babanta da babansa su uku kaɗai suke da gadon jini. Duk wani yan uwansa da ake hira da su duk magana banza ce, ba su da gado tunda uba yana nan da rai. Da uba da uwa da wannan yar su kaɗai ne a duniya suke da iko su ce a kashe Maryam in a musulunci ne. So dan an tashi kuma raba diyan ma, ai shida za a raba abin. Yatta tana da rabi, uwa tana da 1 bisa 6, uba yana da raguwa shine biyu. Inda mutuwa ya bar gado, ya bar yarsa da uwarsa da ubansa, to za a raba dukiyar shida. Ya mai Allah ya ce tana da shi Alkur'ani, tana da nusufi. Uwa idan akwai ɗa nawa take da shi? Sudusi. Uba kuma yana da mabaƙiya. Da haka sai a raba shida. Da haka yanzu 50% na jinin wannan da ya mutu yana hannun yarsa, 1 bisa 6 na jinin yana hannun babar wanda aka kashe, 2 bisa 6 na jinin yana hannun uba. To abin da malamai suka ce a musulunci, idan aka kashe mutum yana da ɗa biyu, ɗaya ya balaga ɗaya bai balaga ba, To sai a ci gaba da ɗaure wancan har sai wannan ya balaga, ya kai lokacin da zai nemi haƙƙinsa. Kuma in wani ya yafe masa bai yi ba, sai ya girma ya yi hankali, sai ta girma ta kai shekara 18 ko 15, sannan a tambaye ta ce babanki ta kashe babanki, babanki ya ce babansa ya ce bai yafe ba, don haka akwai 1 bisa 2 bisa 6 na kisa. Uwarsa ta ce bata yafe ba, akwai 1 bisa 6 na kisa, akwai kuma rabi yanzu 50% na za a kashe baban nan taki yana hannunki. Kuna ganin kisan kai a musulunci fa ba abin wasa ba ne. Haka mutane har wani murna suke za a kashe wani, to ai musulunci ba wasa ba ne. Su kansu da na musuluncin suke, kafin a yi kisan za a samu matsala, kafin a kashe wanda ya kisan ma za a samu matsala. Musulunci ba abin wasa ba ne, ba addinin da ya kai shi tausayi. Haka kawai zai zo ya kashe mutum ba. Kisan aka yi, gangancin aka yi, amma ya ce yana da ƙofa uku, waliyai su zo su tattauna. Saboda haka kaga an wani wansa, wani kaninsa, to gado za a ba, za a bashi. Walihi Allah ya ce faqad ja'alna li walihi sultanan. Waliyil maqtul kuma ana nufin mai karɓan gado, mai cin gado. Duk wanda ba shi da gado ya fita, ba ma zai magana ba, ba ma za a neme shi ba. Da haka yanzu masu haƙƙi akan kisa in a musulunci ne wannan ba mu san yadda za a yi ba, amma a musulunci yanzu ba za a zartar da kisan nan ba sai mutum uku sun sa hannu, da ‘yarsu da babarsa da babansa, suna sa hannu a rataye ta. Amma a musulunci in ba sa hannu ba, sai uwa ta ce to ni, sai ‘yar ta ce to ni yanzu ya za a mun asara biyu, uwata ta kashe ubana, kuma ni in sa hannu a kashe uwata, to me ya rage mun kuma a duniya? Da haka na yafe mata. Shikenan sai a ce to ke uwa da uba ɗin ku ba ku yafe ba, to yanzu diya za a yi dole, saboda haka ku yanzu za a ba ku taku diyar, ita kuma ya ta yafa nata, saboda haka ba za a kashe ta ba. Kun je da ta wani ya ce to an ana irin wannan sai a ta kashe mutane. Da tun farko na musuluncin ake ba, ba za ma a kisan ba, saboda tarbiyyar ma ba irin ta musulunci ake ba. Ga gudu mata yadda za a yi aure a zo a yi ta fatsara, a yi ta baɗala, a yi ta kaɗe-kaɗe, a yi ta raye-raye, uwa ta yi rawa, kaka ta yi rawa, miji ya rawa, kowa ya rawa, yara su yi rawa, a yi a bige-bige, a fitar da mama da baya, a yi rawe-rawe, kuma ana neman albarka. Sannan wani abin kafin a yi auren an ma gama cashewa a waje. Abin da ke kawo tsananin zargi, duk matar da kafin a yi aure wani ya taɓa ki kika yadda, to babu amana tsakaninku. Saboda ya san yadda ba matarsa ba ce ke kai miki hannu ya taɓa ki baki ture hannunsa ba, ya san ko da kin yi aure wani ya taɓa hannunki ba za ki ture ba. Su da haka shi yasa zargi ne yanzu yake damun waɗannan matasan namu, zargi. Wayarsa wayarta. Ina da fayil, wallahi ina gaya muku kyasa-kyasan da muka yi akan waya, wani abin sai ka ɗauka ma ba zai yi ba. Akwai wanda ba sai mun dangane da SS, an ɗauki layin, an je MTN, an binciko da teses, da hotuna, da bidiyo, da wane ne. Malam aka zaro wani abin a cikin waya wanda aka tuttura nan, ita tana ga duk ta goggoge, ko shi yana ga ya goggoge, can kuma a cikin account ɗin mutum na abin nan bai gogu ba. Idan aka je da shaida ta kotu ko ta waye, za su ba da dama a buɗe account ɗinka na gidan waya, a ɗebo bidiyo da audio wanda ka tura da wanda aka tura maka, kuma za a ga duk abin da ka tura, kamar lahira ne an yi rikodin ɗin komai. Su da aka sai ka zo ka tarar da mace ana tuhumarta, sai ka ga to waɗannan abubuwan rashin yarda ɗin, kowa ya ƙi yarda. Mun ce ku ƙara aure, an ƙi, an ce ba ne a ƙara aure, a ƙara aure, a ƙara. Me yasa ake cewa ƙara aure? Dan ka ai zina ne ai. In ba za ka yi zina ba kan ma ka yi auren. Yin aure fa ba wajibi ba ne, gaya muku gaskiya. In ba za ka yi zina ba, ba za ka yi luwaɗi ba, kakka yi auren ka, kawai ka tare a masallaci kai ta karatun Qur'ani. Akwai littafi da na ɗauko nan, wani littafi in kai sacin ɗinsa ma yanzu da larabci akwai, sunansa Al'ulama ul-Uzzab allazina atharul ilma ala zawaj. Malamai ne guda 37 wanda kowanne ya mutu bai aure ba.
Cikinsu akwai mai Riyadu Salihin na ɗin nan, Imamun Nawawi, bai taɓa aure ba. Ibn Taymiyya na Ibn Taymiyya har ya mutu bai aure ba. Imamun Tabari har ya mutu bai aure ba. So da haka abin da ake so ba wai musulunci ya tilasta ma sai kai auren ba ne. Akwai ma wanda ya ce haramun ne ya aure, haramun ne ma kai auren, saboda in kai ba za ka iya riƙewa ba, in kai ba za ka iya kulawa ba, ba ka da lafiyar da za ka iya biyan haƙƙin aure, ko ba ka da kuɗin da za ka iya ɗaukar nauyin ci da sha, sai a ce haramun ne kai aure. Akwai wanda za a ci kuma wajibi sai ya aure, amma taimaka masa ya auren, saboda an bar shi ya wa 'yar gidan Malam Mudi ciki, ya wa 'yar gidan Malam shi, ya taiwa 'ya'yan mutane ciki, da aka ai maza maza a har haɗa kuɗi a aurar da shi don a kawo da fitina. Ai karo karo a sallami wannan bunsurin. To kaga auren kenan. To ina kuma ga mutum in aka zo aka dinga yin abubuwa ba daidai ba, za a yi ta ganin ba daidai ba. Yau da aka tuhume tuhume, zarge zarge su suke jawowa, da kuma tsananin kishi da rashin sarrafa kishin shi yake jawo wannan fushin ya zo, sai kawai a ɗauki wuƙa a cakawa juna. Saboda haka in an yi ka'ida na musulunci ga yadda musulunci yake, wannan ko mu san yadda za a yi ba, amma dai da wuya kaga an yanke mutum hukuncin kisa a Najeriya an zartar, da wuya. Na gaya muku suna nan wajen 50, duk sun kashe mutane, kuma duk na ganganci, kuma duk an yanke musu hukuncin kisa, amma har yanzu ba a zartar ba. To kun gani? Wani kuma za a iya cewa an mai da shi wa ɗaurin rai da rai. Ana na ana na ji an ce bayan shekara 20 30 ka ji an ce an zo an yi afuwawa duk yan ɗaurarrun ma masu kaza an sake su, sai kaga an sake mutum. To saboda haka in ana son abu ka'ida ta musulunci ya ma hana kisan, duk mai imani ba zai kisan kai ba. In kuma ka yi ga wahalar da za ka shiga. In ma ba a yi maka hukunci a duniya ba, ka san Allah zai kama ka. Tunda ya faɗa maka cewa zai maka azabar jahannama, zai maka kaza, zai maka kaza, in ya ga dama ya yafe ma, amma dai zaka sha mamaki in ka je da ran wani ranar alkiyama. Haka wannan imanin mu zai hana mu ba za mu kashe kowa ba. In wani ya zo ya kashe mu kuma sai jinin mu ya rataya a wuyansa. Yanzu laifin da aka fara a duniya me? Kisan kai. Annabi ya ce duk wanda aka kashe sai Allah ya ɗauki alhaki ya ɗora ma wanda ya fara sunnanta kisa a duniya. Shine Kabila da Habila. Akan mata, akan hassada ya kashe ɗan uwansa. Kuma ga ya ce masa la in basatta ilayya daka litaqtulani ma ana bi basidin yadiya ilayka liaqtulaka. In ka kawo hannu ka kashe ni ba zan kashe ka ba. Ni akhafu Allah rabbal alamin. Ashe abin da ke hana mutum ya kashe wani tsoron Allah. In baka tsoron Allah sai ka je ka ɗauki tsafi, ka ce za ka yi kuɗi, a je a saci yaro, a je a kashe, a ɗabi wani abu a jikinsa a yi tsafi, ga mutum ya kashe mutum. Ko ka je a yi wa ɗan uwanka ya fi ka mukami ko a siyasa ko a aikin gwamnati ko a kasuwa, ko ya fi ka farin jini ko ya fi ka kaza, ka je ka ce wa matsafi a yi matsafi a haukata shi a kashe shi. Wannan kisan kai ne. Duk mai imani ba zai wannan ba. Imanin mu kaɗai zai hana mu kaso 75 ba za mu yi kisan kai ba, 25 ɗin kuma doka ta hukunta su. Kenan kaga an zauna lafiya. Saboda haka Allah ka tsare wannan abu da yake faruwa na kishe-kishen kai, Allah ka mana ƙarshen sa.
Allah ya saka ma malam da alheri. Allah kuma ya ƙara ma malam lafiya da ire-irensu. Alkawari dai kusan duk lokacin da malam zai zo nan kan wannan huduwan za mu riƙa magana insha Allah. Sannan kuma shahid akan maganar da malam ya mana, mun ga yadda ko da traffic light mahimmancinsa ga musulmi. Saboda haka mu tsare da dai ire-iren wayannan. Insha Allah nan gaba ma ba da dadewa ba ko za a ɗora. Allah ya saka ma malam da
Alai Shau yana jin ka.
To alhamdulillah mun zo ƙarshen wannan majalisin. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Domin ƙalubalenmu shine ana yawan wa'azi da nasiha da faɗakarwa, amma ga shi nan dai.
Kuma wani abu a malam abin nan, wato mutane sun fi sha'awan wa'azin da za a caccaki wasu. Ni kuma gaskiya yanzu ba na sha'awar irin wannan wa'azin.
Ni na fi son wanda za mu caccaki kanmu, saboda in muka caccaki wani, muka ta caccake sa ya gyara shi ya tsira. Kuma yawan caccaka wani yakan sa ka manta da naka. Sannan yawan magana akan laifin wani, shi kake tausaya, ka daina tausaya kanka. Saboda haka kuma laifin nan mu ma da namu, da mu ake yi, muna ciki. Saboda haka kullum mu zo mu caccaki gwamnati ai kabbara, mu caccaki wancan ai kabbara, wannan yana kawo mana mu manta da namu. Kuma annabi da mu yake. Kuma in na mutu yau, ba ruwana da abin da ni kaɗai Allah zai tambaya, kai kaɗai zai maka tambaya. So da haka na fi sha'awar, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yake faɗa, cewa musulunci abu biyu ne, tasfiya da tarbiyya. Mu fahimci musulunci, mu aiki da wanda za mu iya, wanda ya fi ƙarfin mu bawa Allah. Amma kullum ba ma magana mu a kanmu, muna ta magana akan gwamnati ta bata kyauta wa gwamnati bata kyauta, yau an yi caji, yau an caccaki gwamna, an caccaki gwamnati, Allahu akbar, a watse. Mu kuma mu manta da namu laifuffukan mu, ba mu gyara komai ba. Ina ga ba mu wa kanmu adalci ba. Shi yasa musulunci ya fi magana da kai tukunna kafin aje, don mu ɗin mu ne dai a cikin gwamnatin, mu ne ɗin da mu muka lalata cikin, muka lalata wajen. So muna yawan magana a kanmu, kowa zai je gida zai kwanta ya nazari ya ga a cikin abin da aka faɗa wanne nake yi ni, wanne nake yi, wanne zan daina. Wannan abin da ake ta magana, 'ya'yanmu ne fa ake ta wannan bikin da raye-rayen da kaɗe-kaɗen. Ka ce yau a gidana wallahi duk wanda zai aure 'yata ya bi ka'ida, kuma wallahi duk wanda ya aure 'yata ba za a zo a yi min wannan iskancin ba. Ka ɗau matarka ko in kawo ma. Na san wani mutum har yanzu wani ɗan boko ne, amma wallahi da ka san cikin sahabbai haka yake. Idan ka zo kana son yarsa, sai ce je ka malam ya ma sikirinin. Idan malam ma sikirin, malam ka yarda da shi ba, ya ce eh, ce kai ka kasa daki, ka turo waliyanka ɗaura aure. In an ɗaura aure, to shi zai ɗauko motar sai ka maka yarinyar har gida, ba ruwansa da wani mata su kai ta. Shi zai ɗauko ta ya zo ya sallama da kai, ce to ga amana na baka, shikenan, inda matsala ka sanar da ni, kakka da kan min ya, kakka koro min ya, kakka ci mutuncin ya, ka gani na baka amana, in tana da matsala ga yamun, shikenan ku shiga gida. Malam layi aka sai da yayansa suka kare, duk an aure su ba.
Ƙara mana.
Amma ce hajiya ta ce za a yi kiɗa, za a yi rawa, za a yi kaza, za a yi kaza, kana mai gida kana kallo a yi barna a cikin gidanka, kuma ka zo kana zagin wani a waje, ba za ka iya taka birki ba. Ka ce wannan fa nawa ne, ba na gwamnati ba ne wannan abin. Rannan na ce wa mata zan muku fatawa yau za a cashe. Na ce zan muku fatawa, ku je ku gaya muku malam Daura ya muku fatawa ku cashe, amma da sharaɗi uku. Ya kai tsit. Na ce in za ku cashe a wajen aure, ya zama duk wanda yake gurin mace ne, ba namiji ko ɗaya. Na biyu, wanda za su yi kiɗan duk mata ne, kiɗan ƙwarya za a yi ko shantu. Na uku, ba kyamara, ba waya, ba wanda zai ɗauki abin da aka yi. Ta ce a ina. Na ce a ba so kuke ku cashe ba. Na ce ba cashewa kuke son yi ba. To ai na ce ku cashe ɗin, amma ga ƙa'idojin cashewa ku, ba namijin da zai zo. Don ka a ga mata wani da mata wani suna rawa a je a ta ba da labari, ko ba wanda zai ɗauka balle a sa a Facebook ko a WhatsApp ko a tura, ba wanda zai ɗauka, duk a ƙwace wayoyin kowa a tattara a sa buhu a ɗaure, sai an gama ko ce ta faɗi lawayar ta a bata. Sannan masu kiɗan shantu za a yi ko ƙwarya, kuma mata ne kaɗai, sai dai a yi ta labarin baki kafin mun sati an manta. Na ce to wannan shine wanda manzon Allah iya dana na Aisha yake ce mata ku je ku yi wannan abin. Na ce to ga na musulunci mun ga muku ki, kuma sai ku je ku ɗauko ƙato ya zo a cikin maza ana rawa ana girgiza jiki tsirara, sannan ga maza suna ɗauka suna ta yin bidiyo suna ɗauka. Yanzu nan wani kawai yana London yana karatu, kawai ya ga matarsa wani ya sa akan status ɗinsa an ɗauke ta tana rawa a wajen biki. An fito da mamanta haka tana rawa, wani shi wannan ƙirjin nata ne ya burge shi sai ya ɗauki iya nan sai ya sa akan shi, kuma mijinta da ƙyale-ƙyalsa sai ya gano. Aka yi ta rigima. Da kyar auren nan Allah ya kiyaye bai mutu ba. Ice me ya haɗa ta da wannan? Shi kuma ashe matarsa ce ta turawa Ƙawarta. Ita kuma ƙawarta sai ta tura masa. Shi kuma da abin ya burge shi, shi kuma sai ya tura wa duniya. Shi kuma garin leƙe-leƙensa sai ya je ga matarsa, maman da ya bari a gida ya gan shi a intanet. To, saboda haka waɗannan abubuwa wallahi sai mun jajirce, mun yi ruwan ido. Ka gyara gidanka, ka taka birki, a bi ka'ida, a ka a wahalar da kowa. An yadda a yi biki, amma a yi shi na musulunci, a yi shi na al'adarmu, ka a fita daga al'adarmu, ka a fita daga addininmu. Mun kasa taka mata mu birki, mun kasa taka gidajen mu birki, ko muna cewa wasu to su ya za su ma irin namu ne ai. Kuma abin da kake da iko ka kasa, yaushe zaka ce zargi wani shi ma ya kasa? Ba mu gyara gidajen ba, mu gyara kanmu ba, ko muna ta cewa ba a gyara ba. To ba mu da me Allah zai kama mu da na gidajenmu? Duk waɗannan bukukuwan da ake ta yi, ake ta kashe miliyoyin kuɗi, ake ta events, ake ta kaza, ake ta kaza, duk fa mu ne fa muke, mu ne muke, matanmu ne suke. Hajiya ce aka iya taka mata burki ba, yaka ce kuma. So Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gyara. Kalas. To Allah muna roƙonka da afuwarka da rahamarka da jin kanka da alkhairinka da kake raba, Allah ka bamu. Allah muna da damuwa ka yaye mana. Allah muna da ciwo ka warkar da mu. Allah muna cikin tashin hankali ka ji kanmu. Allah an fi ƙarfin mu ka taimake mu. Allah akwai marasa lafiya a cikin mu ka ba su lafiya. Akwai masu larurori da yawa a cikin mu, Allah ka ba yaya musu larurar. Akwai masu bukatu da yawa, Allah ka biya mana bukatun. Allah ka yi mana arziki, Allah ka yi mana wadata, Allah ka tsere mana imaninmu, ka tsere mana mutuncinmu. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka saukar da albarka a cikinta. Kashe-kashe, ya kukuwa, fitintunu, tashin hankali, Allah ka raba mu da shi. Allah muna roƙonka afuwarka, shugabanninmu Allah ka ba su muwafaka, Allah ka ba su dacewa, Allah ka nuna musu daidai su yi, Allah ka nuna musu kuskure su gyara. Allah ka kewaye su da mutanen kirki da su ba su shawara ta ƙwarai. Allah ka gyara mu, ka gyara gidajenmu da 'ya'yanmu. Kangararrun cikinmu Allah ka shirye su, shiryayyunmu Allah ka tabbatar da su. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin kanka da alkhairinka ka lulluɓe mu da shi. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, wal mauta rahatan lana min kulli shar. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.